Ga ta nan, ga ta nan ku. Tatsuniyar mai farar ƙafa. Yanzu kai yaya, tsakani da Allah da Annabi ya za a yi ka je ka auro mana wannan mata, kana ganin dai farar ƙafa ce da ita? Kai ma ka san farar ƙafa ce da ita. Ka san me zai faru idan ka aure mai farar ƙafa kuwa? To wallahi bari na gaya ma. Kana auren mai farar ƙafa, aikin nan ma da kake sai an kore ka, duk ɗan abubuwa wanda suke ka same su rasa su za ka yi. Kai sai fa ta kai ta ka riga ka fa ta fara yagewa fa, sabuwa fa ka sa ta fa. Ka san mai farar ƙafa kuwa? Ƙanwace da kuma yayanta suke zaune a falo suna tattauna, tana ta ƙoƙari ta nuna masa kada fa ya je ya auri wannan yarinya. Ke da Allah ki bar wannan zance da kike cewa farar ƙafa ce da ita, ita ce mai farar ƙafa, ba yayarta ba ce? Ta yaya kika san cewa ita ma farar ƙafa ce da ita? A'a, so kike mama ta ji ko? To idan baki shiru da zancen nan ba, zan sassaɓa miki kamanninki a cikin gidan nan. Yaya, ni fa lafiyarka nake ji. Abin da nake dubawa lafiyar yanzu misali tunda aka ce yayarta, kai ma ka yarda tana da farar ƙafan nan. Misali yanzu abin ba jini yake bi ba, ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ita ba ka ganin ita ma farar ƙafa ce da ita? A haka kake so ka je ka auro ta ka kawo ta cikin gidan yanzu idan a yaya kai ma dai ka san dai ni ma sai in dai ba so kake ni ma in shafi farar ƙafa ba. Ai ka duba dai al'amarin nan dai tsakani fa da Allah fa. Kin ga na ga kin ɗauki zafi. Shikenan sai saurayin da ake kira da yaya ya ɗan fara sakkowa. Zahiri shi bai yarda wannan budurwa tasa da yake so zai aura mai suna Mariya tana da farar ƙafa ba. To amma abin da yake jin tsoro, kada wannan ƙanwa tasa ta je ta ƙuƙƙulla masa abubuwa a wajen babarsu, a ce ai yarinyar nan farar ƙafa ce da ita, ba zai aure ta ba. Saboda haka dai ya zaɓi ya ɗan lallaɓa ta. Kin ga yarinyar nan, ki duba ki ga kyakkyawa ce. Ni na taɓa ganin kyakkyawar yarinya ma a kan faɗin garin nan kamar Mariya. Kalli fa hancinta ba, siriri kamar biro, yarinya mai ɗan karen. Ki duba ki ga idanuwan. Yanzu in kika zo ke ba kya so a gidan nan mu zo mu dinga haifar yara kyawawa? Ki duba fa ki gani, ke fa kika ce fa kina son ki ga yara fa kyawawa fa. Suna ta wasa. Ƙanwata, ba kya ganin cewa ke kamata ki ba wa mama baki a zo a yi abin nan? Yaya, ba fa za ka kalamunce ni ba. Eh, ya Ibrahim, gaskiya ni nake gaya ma, masu farar ƙafa sun fi kowa kyau. Za ka ga hancinsu kamar alifin. Amma ina mai tabbatar maka da cewa sirrin farar ƙafa kenan, ka aure ta ka ƙare. Ganin da yarinyar nan ba ta niyyar ta fahimce shi, kawai sai da teburi ya fice. Da ya je kasuwa sai gama da abin da zai, kawai ya dawo gida. Yana zuwa sai ya je mahaifiyarsa tana kiransa. Saboda haka babu yadda ya iya banda ya ƙarasa. Yana zuwa ya je ya zauna ya gaishe ta. Mai ina wuni, ya gida, ya damuna? Alhamdulillah, amma fa na ji an ce yarinyar da kake so za a kai wa kuɗin nan fa kamar akwai 'yan matsala a gidansu. Haka ne ko kuma dai ban ji daidai ba? Na san dai ba abin da kake ɓoye min, shi yasa na kira ka na ji daga bakinka. Wace matsala kuma mama? Ba wata matsala. Nan fa Mariya ce fa. Mariya kyakkyawar yarinya wadda ke ma kin san ta, duk da za ku haɗu za ta durƙusa ta gaishe ki. Na sani tana da hankali, to amma kuma an ce min fa kamar fa sun yi gadon farin ƙafa fa. Ba ka gani yanzu 'yan shagunan nan naka ma sai su ƙare idan da gaske tana da farar ƙafa kuma ka zo ka aure ta? Ɗana, ya kake gani? Mama, ƙarya ne. Na tabbatar yarinyar can ce ta zo ta karanta miki ƙabali da ba'adi, ta jujjuya zance. Kin san me za a yi mama? Duk abin da kowa zai gaya miki ki toshe kunnenki. Yanzu ba ina da shaguna guda 11 ba a cikin kasuwar Kwari? To shi kenan. Yanzu ni ɗanki Ibrahim na yi alƙawari, idan dai na auri yarinyar nan aka ga shago ɗaya ma kacal ya ƙare an rufe, to zan yadda farar ƙafa ce da ita, kuma duk abin da kika ce shi za a yi in cewa kika rabu da ita. Mahaifiyar nan ta shiru, in son samunta ne dai kada ma a fara.
Amma dai tun da ɗan yayi wannan alƙawari, ta san halinsa kuma ta ga alamun yana so, saboda haka dai bata ce kuma ba, ta gyaɗa kai. Ganin haka shi ko kawai sai ya cika da farin ciki, ya rungume babar tasu, ya tashi ya fito. Ya san cewa duk ma wata gulma da kinibibi da za a ƙulla, tun dai da dai babar tasu ta yadda, to fa haka dai za a haƙuri a ɗaura auren. Ai ranar ko abinci bai ci ba. Ya wanka ya fice daga gida, kafin ka ce mai wannan ya dira a ƙofar gidan su Mariya. Mariya ta fito, suka zauna suna kallon juna cikin soyayya. Mariya fara ce sal, ga kyawun fuska, ga na gashi, ga na idanuwa, ga siririn hancinta. Amma a wannan rana kasa daurewa ya shi ma sai da ya kalli ƙafarta. Wai da gaske ma farar ƙafa ce da ita? Ya kalli ƙafa, ya ga ƙafa ba wata matsala da take da ita sai kyau. Kuma ƙafarta ba fara ba ce ba, ja ce kamar fuskarta. Amma sabida sharrin mutane sun ce wai Mariya wai farar ƙafa ce da ita, shi ko kaɗan bai yadda ba. In yana kallon ƙafarta sai Mariya ta haɗe gira. Menene? Na ga kana kallon ƙafata. Ko kai ma ka yadda da jita-jitar da ake ta faɗa cewa farar ƙafa ce da ni? Haba, haba Mariya, ke aikin sanna ni Ibrahim babu yadda za a yi na yadda da wata jita-jita. Jarumi ne ni na maza. Ke kin taɓa jin Ibrahim rago ko mai jin wata jita-jita yadda da ita? Ai ke ma kin san ba zai, kuma ni akan ki ma ba sai mu je mu hau ruwan Maliya ba, mu sako mu sake hawa. Kina tunani ni ban ma ji wata jita-jita ba, ban ma ji ba ma, ni ban ma ji ba ma, ki ma daina ma wani mazanci. Jin haka kawai sai budurwar ta yi murmushi, hankalinta a tashe yake. Allah sarki, duk da yake cewa ba wanda za su aure ta ta rasa ba, to amma kuma tana son Ibrahim. Tun makarantar Islamiyya suka yi da daɗewa, tun ma suna yara. To amma dai a lokacin dai ba su fara soyayya ba, amma dai ta ga dai yana burge ta, sai yanzu da ya zo ya ce yana son ta. Amma kuma gashi nan tun dai da dai aka zo aka kala musu sharri, aka ce yayarta farar kafa ce da ita, shikenan ita ma ake nema a kala mata sharri. Kuma yayarta ta ma ba farar kafa ce da ita ba, mijin ne kawai karaya arziki ta zo masa, kuma da ta sake auren wani shi ma karaya arziki ta zo masa. Yanzu dai za a zo za a kawo lefe, wanda a zo a abin nan da wuri kafin ma a ci gaba da jan lokaci matsala ta zo ta faru. Shikenan da a nan da suka daddale dai suka ɗanyi soyayyas, ya juya ya tafi. Ya tafi kenan, kafin ma ya ƙarasa gida ya haɗu da abokinsa akan hanya. Kai mutumina, ni fa gaskiya fa ina gani anya ko ba za a ɗan ɗaga bikin nan ba ko ma a fasa shi. Me yasa ba za ka je ka nemi ƙanwar su ɗan Umar ba? Ita ma irin wacce kake so ce. Ko ka je ka nemi ƙanwar su ɗan Isu, eh, ɗan Isu Kwana. Duk da kake gani yara ne kyawawa. Amma yanzu ka ga shagunan nan naka yadda harka ta fara buɗe ma. Alhaji mutumi na, mu ma muna ɗan dandala. Ka zo ka je ka auro mai fara, ba ka ganin al'amari zai iya rikicewa kuwa? Ibrahim kawai da ka masa Rarara bai ce komai ba, ya juya ya tafi. In ka ga dama ka zo biki. Ai haka aka zo, kafin ka ce mai wannan lokacin biki yayi, ka zo aka ɗaura ka sha biki. Tun da yake Ibrahim yana da kuɗaɗe, kafin ka ce mai wannan mutane da yawa an zuwa daga kasuwarsa aka zo aka ɗaura. Amma fa sai gulma da munafunci ta fara zuwa har kasuwarsu cewa fa ya auri mai farar ƙafa. Bai ma san waye ya ɗauko maganar daga unguwarsa ba, ya zo ya kai ta har can kasuwa. An ce zancen duniya baya ɓuya. Saboda haka kwatsam wanda suke bashi kaya a kasuwa sai suka fara janyewa, kada kayan su shiga su dilmiye a cikin farar ƙafa. To kada dai a manta da mana subscribe a YouTube channel ɗinmu. Ibrahim ya zo ya ankara cewa mutanen nan fa sun fa fara janyewa fa da fa bashi kaya fa. To dama shi abin da yadda da shi kenan a rayuwa. Ya tabbatar da cewa ba wai ainihin farar ƙafa ba ce kawai, ko dai kare arziki ta take zo mutum, ko kuma mutane ne su daina bashi kaya, ko dai wani abu da zai faru dai a kasuwa. Akwai dalilai sama da dubu, amma ba wani zancen wata farar ƙafa. Ita kanta ya ta bai yadda cewa farar ƙafa ba ce ta karya mijin arziki. Saboda haka ranar ya dawo gida ya zauna kawai, sai Mariya ta fito za ta kawo masa abinci, sai ta ga yayi tagumi.
Nan da nan gabanta ya faɗi, dama kullum kwana take yi tana fatan kada wata matsala ta faru da kasuwancinsa a zo a ce ita ce. Yana ganin ta sai ya sauri ya cire tagumin ya fara murmushi. Sai dai kuma ta riga ta gani, zuwa ta zauna ta zuba masa abinci, sai dai gama ci ya nutsu tukun sannan ta tambaye shi, menene kuma? Me yake damun ka? Da ba zai gaya mata ba, to amma dai daga ƙarshe dai sai ya bayyana mata dukkan halin da ake ciki. Ta yi shiru. Ke, kada ki damu, wannan ba wani abu bane. Harkar kasuwa mu mun saba ganin irin wannan. Da ya yi dariya saboda ya kwantar mata da hankali. Amma dai bata ce komai ba. Washe gari ya sake tashi ya fita kasuwa. A wannan rana ma mutum uku ne suka zo suka ce to fa shi in dai kayan da suka riga suka bashi ya ƙare ya ba su kuɗin su, ba za su ƙara bashi wani ba. Bai yi faɗa da su ba, bai ce komai ba. Haka ne ya faru. Bayan da kaya suka ƙare ba su ƙara bashi ba. Kafin ka ce mai wannan, shagunansa sun fara yin ƙasa. Su ma ragowar sun ga ragowar sun karɓa, su ma zuwa suka fara karɓar kayansu. Sai da dukkanin shagunansa suka yi ƙasa. Kwatsam ran nan sai ya fito da wurwuri kasuwa ƙarfe 6, ya riga kowa zuwa a jerin shagunansu. Yawanci su da suke manya ma a kasuwar ba su fiye fitowa iwar haka ba, yaran su ne su fito su zo su fara. Amma wannan kanan duk ya riga yaran zuwa. Yana zuwa sai ya tara ai tuni akwai wani baƙo mai jar fata ba irin tasa ba wanda ya zo daga ƙetare yana jiransa. Suka gaggaisa. Ibrahim, yanzu ka amince da tsarin da na kawo, zan dinga yo maka odar kaya daga waje, kai kuma kana siyan min, riban ni na ɗauki kaso 50, kai ma ka ɗauki kaso 50. Na amince. Nan da nan Ibrahim ya amince. Abinda dukkanin mutanen kasuwan nan ba sani ba shine tuntuni yana da hanyoyi da zai karɓi kaya. To amma dalilin da yasa ake karɓar kaya daga wajensu, saboda su duk tare aka taso ana harkar kasuwanci. Idan ya karɓa, tun da yake yana da kwastomomi da yawa, zai amfana su ma su amfana. Baya son ya zamanto cewa ya tafi can waje ya je ya kawo wani ta yadda su zai zama ba su amfana ba, tun da yake daidai tare ake. To amma tun da dai haka za su yi, to shi ma bari ya ɓullo musu ta bayan fage. Nan da nan suka ɗauko takarda aka rubuta hannu. Ai kafin ka ce mai wannan, washe gari kayayyaki sun cika shagunan Ibrahim. Sai da ta kai ta kawo kaya ma wanda ga baki ɗaya ma kasuwar ba za ka same su a ko'ina ba sai ana. Sun riga sun zo masa shago. Ai kuwa kwastomomi wanda dama ba su ma san labarin me ake ciki ba, su dai kawai su zo daga sassa daban-daban na garin su zo su sai kaya, suka fara zuwa. Nan da nan sai da Ibrahim da wannan abokin kasuwancin nasu sabo suka yanke shawara komai ma su rage kaso 5. Tun da yake akwai kwastomomi da yawa, duk da haka za su ci riba. Ai kuwa haka aka yi, kafin ka ce mai wannan ko ina ka zagaya a cikin kasuwa kwastomomi sun fara dawowa nan. Ragowar shaguna ma suka fara ganin ɗauke ƙafa. A rana ƙanwar Ibrahim ta salallaɓo ta zo kasuwa saboda ta ji labari shagunansa sun fara ƙarewa, tana so ta je ta gaya wa babarsa halin da ake ciki. Tana zuwa ta ga jerin mutane. Ai kuwa me zai faru, kawai sai ta yanke jiki ta faɗi. Da kuma Mariya da take can gida ji ta kawai farin ciki ya cika ranta, bata ma san me yasa ba, ta tsalle cikin murna. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera. Wannan tatsuniya wallafin magajin Wilberforce ne. Mu ne muka wallafa ta kuma muka karanta. Ba yadda a yi amfani da ita ta kowace siga ba ba tare da yardan mu ba.